Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Amras. Yau insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku sa authenticator akan Sidra naku, saboda yanzu kun san yawanci barayi sun yawa, ya kamata a ce ku sa authenticator. Insha Allah wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku sa authenticator domin ku ƙara account ɗinku tsaro. Saboda in har kuka sa authenticator, gaskiya ba lallai mutum ya iya shiga account ɗinku na Sidra ba. Amma duk da haka ina ba ku shawara, idan kuna da Sidra, in dai har an maku verified, gaskiya ku samu ku je ku yi creating Sidra chain din na cikin kamar MetaMask. Idan kuka shiga kuka creating din sa MetaMask, ku zo kuna yin swapping, kuka yi swapping na Sidra ɗinku daga kan application ɗin mine na Sidra, ku kai su zuwa cikin MetaMask naku, saboda ya fi tsaro gaskiya. Amma dai kuka sa wannan authenticator, Allah da zai taimaka muku kafin wani haka ya dan ƙara muku wani shiga cikin account ɗinku, gaskiya za a dan sha wahala kafin ya sake shiga gaskiya. To kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta Hamas, kar ku manta da subscribing, ai liking, a share da wani wasu amfana. To ina son sanar da ku, duk wanda yake ganin misali bidiyo baya ganin clear sosai, baya ganin bidiyo na yanayin clear sosai, to ga yadda zai yi kawai, sai shiga cikin YouTube nashi. Yau idan kama ba ku ganin bidiyo na yana clear sosai, to ga yadda za ku yi. Idan kuka taba kan bidiyon, sai ku zo ga wajen setting nan haka. Ko taba kan setting ɗin nan, za ku zo ga wajen inda aka sa quantity ɗin nan, sai mu taba kan quantity, sai mu zo mu danna inda aka sa advanced ɗin nan, sai ku zo ku ga, kun ga a yanda na ɗora bidiyon ga ya kai 1440. Yanzu haka na yi apply ɗinsa. To yanzu misali ina kunna bidiyon, za ku ga yayi clear sosai.
Linking ɗin wallet ɗinku da MetaMask na Sidra.
To za ku ga bidiyon yayi clear sosai. To haka da yake ƙara bidiyo a haske. Kowace channel ka shiga ka ga bidiyon misali ba ka gani sosai, to za ku ga in dai kuka je kuka sa, za ku ga kuna ganin komai clear sosai insha Allah. To haka da yake ƙara wa bidiyo haske a cikin kowace channel. To yauwa, bari mu koma kan aikin mu, saboda na nuna muku ne dai kawai. Yanzu abinda za mu yi kai tsaye, to yanzu kuka shiga cikin kan Sidra naku, za ku ga wannan dan dot dot line nan, sai mu taba kansa. Can na nuna muku yadda za ku ƙara bidiyo haske ne kamar da ya gani. Sai mu zo mu danna yana kasa KYC port ɗin nan. Idan muka danna KYC port, zai searching da ku kamar haka, zai nuna muku lokacin ku yi login din account ɗinku, kun gane? To in bai nuna muku dai ku yi login ba, to ba ku da matsala. Sai ku yi ƙasa kaɗan, wanda ya gani za ku zo ga inda aka saka gashi nan two factor, gashi nan authenticator, kun ga shi nan, sai mu taba kansa. Idan muka taba two factor authenticator haka, zai kawo shafi kamar haka. Za ku ga abin da za ku yi, sai ku zo ku danna inda aka sa add ɗin nan, ku tabbatar sai ku taba add authenticator, gashi nan. To abin nan zai kawo ku shafi kamar haka. Ku zo nan guraren ku kwafi wannan abun, ku tabbatar kun kwafe shi, kun je kun aje shi gurin da ya dace. Misali kamar ku je ku aje shi a wajen guri mai tsaro wanda ko da bata ya za ku iya dawo da shi, ko canja application ɗin ku za ku dawo da shi. To already yanzu bari in je in aje nawa. Yau kamar da gani, gashi yanzu na kwafi nawa, na kwafe shi. Yanzu zan zo ya ka danna next. Da kuka danna next, to yanzu mu je mu shiga cikin authenticator na. Ku tabbatar kun ajiye wannan abun da kyau. Yanzu sai mu zo mu nemi authenticator. Za ka shiga cikin Play Store, in kuma kana da shi kawai bara ku gan shi. Yanzu kana shiga cikin Play Store na ko App Store, sai ka rubuta authenticator, za ku gan shi. To kun gan shi nan, to za ku iya amfani da shi. Ni already kun ga ina da shi. Yanzu ko in shiga, sai yanzu in shige shi kawai in buɗe shi. Yau gashi na shigo, sai yanzu in danna wajen plus ɗin nan. Na danna kan plus ɗin nan, sai yanzu in danna nan, mai in danna nan gura. Ina danna nan kan wanda zai nuna maka sa ya kaɗan sa kamar suna da yadda za a gane. Kamar da ya gani, misali zan sa Sidra haka, gashi na sa Sidra. Sai yanzu nan in danne hannuna in pasting ɗin wannan yan lambobin, yan kayan matsan lambobin da suka hau, sai mu zo mu danna add. Idan muka danna add, to yanzu already za ku ga gashi nan ya hau. Ku lura da kyau, ga wani guri nan yana juyawa, yana ƙara, za ku ga wannan lambobin sun canza. Kun gani, ga lambobin ya canza. To sai mu sauri mu kwafa wannan abun, sai mu sauri mu kwafa, sai mu koma cikin site ɗinmu na Sidran kenan, sai mu taɓa kansa, sai mu zo mu danne hannunmu nan. Ku yi sauri baya ku yi pasting ɗin shi. Kuna yin pasting ɗin shi, za ku ga sai mu zo mu danna inda aka sa submitting nan, sai mu danna kan submitting. Sai kun yi sauri saboda code ɗin yana expire. Kamar da gani, alhamdulillah, gashi ya ce kayi mun yi successful, ya haɗu. To sai mu zo mu danna done ɗin nan. To shikenan, daga yanzu kuna yin haka, to already wannan authenticator ɗin naku ya hau, kamar da gani ya hau successful. To yanzu already kun ga ya hau successful. To yanzu for example zan zo in log out ku ga amfanin sa. Yanzu mun zo misali gashi na zan yi log out, zan zo in koma cikin Sidra ɗina. To yanzu zan shigar da email ɗina da komai da komai da password ɗina kenan. Bari in shigar. Yau kamar da gani, gashi na zo zan shiga. To yanzu zan danna in login, na sa password ɗina da komai. To za ku ga muhimmanci. To kun ga amfanin sa a nan guraren kan. To baka isa ka shiga cikin site ɗin nan ba sai ka shiga ka ɗauko wannan authenticator ɗin nan. Amfanin sa kenan, ba ka isa ka shiga cikin wannan application naka ba sai ka je ka ɗauko wannan authenticator. Mun ɗauko wannan code ɗin nan. To yanzu bari in koma cikin authenticator na. Yanzu misali gashi na zo in danne haka, sai yanzu in ɗauka in zo in sa. Yanzu ina sawa, to shine zan yi login ɗin account ɗin successful. Kun ga amfanin sa kenan. Kun gani zai kawo zai searching da mu kamar haka.
Kun gani? To sai ka sa wannan authenticator sannan za ku iya shiga cikin site ɗinku na, za ku iya shiga cikin application ɗinku na cire. Amfanin sa kenan. Idan kuma kuna son ku cire shiga, yadda za ku yi idan kuna son ku cire, sai mu zo mu danna gashi nan authenticator ɗin nan, two factor authenticator ɗin, sai mu taba kansa. Yau muna taba kansa, sai mu zo mu danna remove. To in muka danna remove ɗin nan, shikenan mun cire shi gaskiya. Muna danna remove ɗin nan, to shikenan mun cire shi gaskiya, babu shi a ciki. In za mu shiga kawai normal za mu shiga, amma yana matuƙar muhimmanci gaskiya sai ku danna wannan abun haka. To shikenan mun rufe shi gaba ɗaya. Kun gane? To gaskiya yana da matuƙar muhimmanci a ce kun kunna wannan authenticator, saboda yana da kyau gaskiya ku kunna shi. Kun gane? To a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan, da fatan kun ji daɗi. Sai ku samu ku tsare account ɗinku daga hackers. To Allah ya samu dace. Kar ku manta da liking, wanda kuma yi mun subscribing ba daure mun subscribing a wannan channel ta Hamras. Nagode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.